Ya Allah, Allah la ilaha illallah, Allah. Ya Allah, Allah la ilaha illallah, Allah.
Ya Allah, Allah la ilaha illallah.
Allah.
Ya Allah, Allah la ilaha illallah.
Allah.
Ya Allah, Allah la ilaha illallah.
Allah.
Ya Allah, Allah la ilaha illallah. Allah. ضعيف حقير مذنب جاء شاكيا، أتاك رسول الله للمدح حاكيا.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد القائل: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. ورضي الله عن مولانا صاحب الفيضة القائل في ديوانه الكريم: ولو منع التزويج ما كان عابد ولا أمر الدارين أين الموبخ. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Juma'a 24 ga watan Zulƙida, hijira 1443, wanda ya daidai da watan Jun 24, shekara ta 2022. Kamar yadda muka saba taruwa a wannan zawiya tamu mai albarka, zawiyan shugaba mai albarka Alhaji Aminu Muhammad, wanda maulanmu a Sheikh Alhaji Ibrahim Mansur Imam ya saba shayar da mu faila kan faila a duk irin wannan rana. To alhamdulillah, yau mun taru ne saboda mu taya ɗan uwanmu murna ta samun ƙaruwar aure. Ma'ana shine a sai Malam Nura Shehu Adam, wanda aka fi sani da Sidi Yarwa, wanda duk abin da ka gani yana yawo na karatuttukan Maulana Khadimul Faidatu Tijjaniya Sheikh Ibrahim Mansur Imam a pejin Bai Mansur TV, to shine yake yada wannan tun daga gida Najeriya har Ghana har wasu ƙasashe baki ɗaya. To ya samu ƙaruwar aure, za a yi auren gobe. To yau muke taya shi murna a zawiya insha Allahu. Wannan Sheikh Ibrahim Mansur zai gabatar da majalisi na aure bayan an saurari buɗe taro da addu'a. Akwai baƙinmu masu albarka waɗanda suka halarce mu a wannan wuri. Akwai Sharif Tijjani ‘Yan Kaba daga Kano, wanda insha Allah shi za mu miƙa ma abun magana ya buɗe mana taro da addu'a. Akwai Sharif Usman Zunuraini, shi ma daga Kano. Akwai Malam Abdulhamid Accra, Ghana. Akwai Saidi Abul Abbas, jikan maulanmu a Sheikh Ahmad Ali Abul Fati radiyallahu ta'ala anhu, da sauran bakinmu da suka halarci wannan wuri, muna muku barka da zuwa. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, za mu miƙa abun magana zuwa ga Sharif Tijjani Ankaba ya buɗe mana taro da addu'a. Akramakumullah.
To, Fatiha, Salatul Fati. Wannan aure da za a yi da kuma wannan karatu da aka shirya saboda auren, to Allah ya sa yadda za mu fara shi lafiya mu kare shi lafiya. Muna addu'a shi Allah ya ƙara masa tsawon kwana, Allah ya ƙara masa lafiya.
Da nisan kwana a cikin wannan hidima ta Annabi da ya ɗauka yake yi, ba gari ba, ba daji ba, ko ina da ina. To Allah ya ƙara masa lafiya, ya kiyaye masa hanyoyinsa, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kuma tsawaita rayuwarsa, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan aure Allah ya sa albarka a cikinsa. Fatiha, salatul Fati. ألا يا رسول الله ارفع شكايتي إليك وحالي ما ترى العبد سودا. ألا يا رسول الله وجهت وجهتي إليك فكل داء أرض الأرض. ألا يا رسول الله يا أوسق القرى ويا مصطفى الأكوان يا سيد الورى بسرك يا سر إلهي ونوره وجاهك يا ياسين أبنك إله الأرش يا خير مرسل وسيلته العليا وأنت بها أولى. دم وجدا أمرا ونهيا ورحمة وآفية الدارين دنيا مع الأخرى. أذكر حاجاتي أم أسكت سيدي؟ عليك صلاة الله والصحابة أجمعين. الحمد لله.
Alhamdulillah, mun saurari buɗe taro da addu'a kenan. Za mu kira Alaramma Saidi Malam Mubarak ya karanta mana wani abu daga cikin Alƙur'ani mai girma. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Alhamdulillah, yanzu za mu mika abin magana zuwa ga Maulana, Allah ya ƙara musu lafiya. Za su shayar da mu, za su yi mana bayani akan aure. Akramakumullah, falyatafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي زوج الأرواح بالأشباه وحلل النكاح وحرم السفاح، والصلاة والسلام على من فصل بين الممنوع والمباح، وعلى آله وأصحابه أرباب الصلاح والفلاح حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi maza da kuma dangin mata, ina gaishe ku da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Muna gaida manya-manyan shugabanni, sharifai, shehunnai da muƙaddamai. Muna gaida Saidi Sheikh Malam Muhammad Nazir Ahmad Tijanul Islam, hafizahullah wa ra'a. Muna gaida sharifi jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallam, Sheikh Sharif Tijjani Yankaba Kano, hafizahullah wa ra'a. Muna gaida sharifi jikan ma'aiki sallallahu alaihi sallama, Saidi Abul Abbas, jikan Maulana Sheikh Ahmad Ali Abul Fathi, hafizahullah wa ra'a. Muna gaida sharifi jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama, shine Saidi Sharif Usman Zunnurain Alkanawi, hafizahullah wa ra'a. Muna gaida ɗan uwa Said Malam Muhammad Abdulhamid, wanda ya zo daga Accra, ƙasar Ghana, hafizahullah wa ra'ahu. Muna gaida dukkan shugabanni, musamman jagororinmu guda biyu masu albarka. Jagororinmu guda uku masu albarka, wa ala ra'asihim السيد الحاج محمد الأمين حفظه الله ورعاه, da Saidi Alhaji Haruna Ciyaman, hafizahullah wa ra'ahu, da Saidi Ali Sisi Kuta, hafizahullah wa ra'ahu. To, wannan aure ya yi albarka ƙwarai, domin kuwa jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda idanmu ya gani ƙwarara guda uku. Wannan kawai ya isa wannan ɗan uwana mai alfahari da wannan aure wanda yake sunna ne na shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna taya ango Asai Muhammad Nuruddin Da kuma amaryarsa Saida Halimatu Sa'adiya, muna taya su murna, kuma muna yi musu addu'a irin addu'ar da ma'aiki alaihi salatu wassalam yake yi wa duk wani sahabi idan ya yi aure. Me yake cewa? Abin da yake cewa shine za mu ci a cikin sha'anin wannan aure: barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakuma fi khairin. Barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakuma fi khairin. Barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakuma fi khairin. Wato ɗan uwa, aure sha'aninsa yana da girma ƙwarai. Aure sha'aninsa yana da girma, saboda girman aure, idan aure yana wuri, sallah ma ba ta iya daga kanta. Kun san dai sallah ko? Ita ce farkon abin da za a fara dubawa a cikin aikin bawa. Kuma inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kuma inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar ko? To shi ma kansa zikirin in ya ga aure sai ya ce barka da yamma. Allah, zikiri ma in ya ga aure sai ya ce ina wuni inna. Sallah ma in ya ga aure sai ya ce ina wuni baba. Azumi, zakka, hajji, duk cikinsu idan aure na wuri ba wanda zai iya daga kansa balle alfahari. Idan ko da za su yi, to magana ɗaya aure zai yi, kowa zai shiru a cikinsu. Da sallah za ta yi alfahari da masu yinta, azumi yi alfahari da masu yinsa, zakka ta yi alfahari da masu yinta, hajji ya yi alfahari da masu yinsa, zikiri ya yi alfahari da masu yinsa. Idan aure ya ɗago cewa kawai zai yi, inda ba dan an yi ni ba za a yi ku? Da ba a yi aure ba za a haifi mai sallah? Da ba a yi aure ba za a samu mai azumi? Da ba a yi aure ba za a samu mai zakka ko hajji? Da ba a yi aure ba za a samu zakiru? Babu. In ba dan aure ba da an rasa kowa da kowa. Ya ishe ka falalan aure, kasancewar aure shine wasiɗa zuwan annabawa duniya. Annabawa da sahabbai masu girma da waliyai da salihai da gaggan malamai, aure shine sanadin zuwansu duniya. Gabaki ɗayansu sun fito ne ta hanyar aure. Sarakuna, shugabannin ƙasa, gwamnoni da ministoci, dukkansu sun zo duniya ne ta hanyar aure. Masu kuɗi ta hanyar aure, talakawa ta hanyar aure, maza ta hanyar aure, mata su ma sun zo duniya ta hanyar aure. Manzanni sun zo duniya ta hanyar aure, ulul azmi ta hanyar aure. Kai, babban abin alfahari ma, sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa alihi sallama, shi ma ya zo duniya ta hanyar aure. Har yana faɗa da kansa, yana cewa: "Kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifah." Kharajtu min nikahin, na fito duniya ta hanyar aure, ban fito duniya ta hanyar zina ba. Shi yasa musulunci ya kwadaitar da mu a bisa yin aure da surori mabambanta masu yawa. Wani lokaci sai ka ji musulunci Yana kwaɗaitar da mu, yana gaya mana cewa aure sunnoni ne, yana daga cikin sunnonin manzanni. Manzannin Allah kuma, ala nabina alaihi salatu wassalam, su ne jagororinmu. Sai ka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: "Wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya."
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، لكل أجل كتاب. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kuma wallahi lalle hakika mun aika waɗansu manzanni daga gabaninka, kuma muka sanya matan aure a gare su da kuma ƴaƴaye da jikoki. So da haka dan kayi aure ba aibi ba ne. Kamun kai mun aiko da manzanni, sun yi aure, sun haihu, sun haifi 'ya'ya, 'ya'yan ma sun haihu, sun samu jikoki. Sannan Imam Tirmizi ya rawaita hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa alaihi salatu wassalam ya ce: "Arba'un min sunanil mursalin, annikahu, ko kuma ka ce alhaya'u, wat ta'atturu, was siwaku, wan nikahu." Ɗabi'u guda huɗu suna daga cikin sunnonin manzannin Allah. Ɗabi'a ta farko ita ce kunya. Kunya sunna ce ta manzanni. Ɗabi'a ta biyu shine shafa turare, ƙamshi sunna ne na manzannin Allah. Ɗabi'a ta uku shine brush, aswaki, wanke baki. Kar ka riƙa yin magana abokin zancen ka yana toshe hanci, yana juyawa, yana yi naji, naji, naji. Wanke baki sunnar manzannin Allah ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk alwala sai yayi aswaki. Sannan na huɗu shine aure. Aure sunna ne na manzannin Allah ala nabina wa alaihi salatu wassalam. Balkini rahimahullah yana cewa wato aure shari'a ce tun daga zamanin Annabi Adamu, ba a taɓa soke ta ba har zuwa yau, kuma ba yau kawai ba, za ta zarce har zuwa lahira. Idan muka koma ga Allah aka shiga aljanna, to maganan sallah ya ƙare. Ba maganan tsarki, ba maganan alola, ba maganan wankan janaba, wankan haila, wankan biki, sallar asuba, sallar azahar, sallar la'asar, sallar magariba, sallar isha'i. Ba maganan zakka, dan kowa mawadaci ne, in dai ba yan wuta za a ba ba. Ba maganan hajji, ga mai ɗakin. Saboda haka dukkan ibadu sun ƙare, sai dai sakamakonsu, amma ibadu guda uku za a yi su. Ibada ta farko shine sufanci. Sufanci tsantsa sai aljanna. Wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Mutum ya ji zuciyar shi sarai, ba hikidu, ba gillu, ba shahana'u, ba hasadu, ba takabburu, ba ƙeta, ba ruko, ba ƙwafe, ba mugunta, ba hasada, ba girman kai. An ce idan ɗan aljanna ta ƙasa ya kai wa ɗan uwansa ziyara wanda yake aljanna ta sama, idan ya ga irin kayan alatu da irin darajoji da Allah ya bashi, daɗin da zai ji sai ji kamar shi aka ba. Ba zai taɓa jin ƙaiƙayi a zuciyarsa ba, ya ji lallai ka caɓa. Wato shi ne mu aka kai mu garau garau. A ba zai faɗi haka ba. Ba zai faɗi haka ba. Daɗi zai ji. To tun a duniya haka ake son sufanci.
Idan ɗan uwanka ya samu wata martaba, ka ji daɗi sosai, kar ka ji haushi, domin wanda kake so kake ambato shi ya bayar, shine Allahu. To aure ko a lahira za a yi shi. Saboda haka ibada ta biyu ita ce aure a aljanna. Wa zawwajnahum bi hurin iyyin. Ibada ta uku ita ce godiya, godiya. Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Saboda haka shi yasa musulunci ya kwadaitar da mu a bisa yin aure. Wani lokaci kuma sai ka ji musulunci yana gaya mana irin baye-baye da kyaututtuka da kuma bayyanar da falala da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana, sai ka ji na cewa wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan.
بسم الله الرحمن الرحيم. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce kuma shi Allah shine ya sanya muku matan aure daga irin jinsin ku. Ba ƙaramar falala bace ba, Allah ya baka mata daga jinsinka. Yanzu idan aka ce ba za ka yi aure ba sai aljana, ko kuma a ce a'a, ba za ka yi aure ba sai dai akuya ko tinkiya ko karya ko jaka, dan Allah yaya? Kaga akwai damuwa. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku sani cewa shi Allah shine ya sanya muku matan aure daga irin jinsin ku na 'yan adam, kuma ya sanya muku daga matan auren naku ɗiyoyi da kuma jikoki, kuma ya arzuta ku daga abubuwa masu daɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama ɗan adam idan ya lura da wannan, kuma ya fifita shi. Wani lokaci kuma sai ka ji musulunci yana gaya mana cewa aure aya ce daga ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Zaka je yana cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.